Maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam ade tashi sai ɗauka wa kansa watan gaba ɗaya, sai ce hani alli Ibrahima, sai ce laha hilaluhu. Da dube da ya tsara baitin ba, ya ce hani alli Ibrahima, wayo ku taya Barhama murna mana, ku taya Barhama murna. Don me? Sai ce laha hilaluhu, watansa ya kama. Watan maulidin sai ya ɗauka wa kanshi ya ce laha hilaluhu, watan nashi ne, watan ya kama. Sai ce hilalun badalin nazirina jamaluhu. Sai yake magana ga ba wai ga masu maulidin kaɗai ba, a'a, duk mai hangen nesa, duk musulmi mai kyakkyawar aƙida islamiyya, to ga watansa ya kama, ga watansa ya kama. Hani'an li Ibrahima la hilaluhu, ya ce hilalun badalin nazirina jamaluhu. Da Allah ka duba irin wannan magana da yake. Sai ya ce hilalu rabi'in. Kar ku tuna ce hilal ba kowanne nake nufi ba. Sai ya ce a'a, hilalu rabi'in, ina dai magana ne akan wannan watan ne guda ɗaya tak tilo tangaran a cikin watanni da shi nake. Hilalu rabi'in, watan nan Rabi'ul Awwal da shi nake. Sai ya ce in baka sani ba, fihi ja'a Muhammadu, a cikin wannan watan ne annabi ya sauka. Dan Allah ka duba irin wannan magana. Sai ya ce fatamma lana bushra wa amma nawaluhu. Sai yake watso da jin daɗin kamawar watan kaɗai ba, jin daɗin kamawar watan kaɗai. Sai Shekul Islam ya ɗauka sai ya watsa wa duniya gaba ɗaya. Sai Shehu ya ce bi abdali ardi, haji bi abdali ardi. Ka Shekul Islam sai ya ɗauko da yake akwai a maulidi akwai abin da ake cewa zarfin zaman da zarfin makan. To sai ya ɗauko makan ɗin da zaman ɗin ya haɗa. Sai ce bi abdali ardin, sai ce halla abdalu mursali. Garin da ba shi a duniya, duk duniya gaba ɗaya, da Shehu ya hanga ya leƙa ya duba, sai ga ba kamar gari guda ɗaya tak, shine garin Makka. Sai yake magana akan Makkan, sai ce bi abdali ardin. Duk ƙasar duniya haɗa gaba ɗaya, in kana neman gangariyan guri to Makka. Abdali ardin kenan. In ka samu Makka ka samu abdalu ardin, ummul qura. Sai ce halla abdalu mursali. Sai Allah ya ɗauko manzan da ya fi kowanne manzanni gaba ɗaya, annabin da ya fi dukkan annabawa duka, manzan da ya fi dukkan manzanni duka, sai ya sauke shi a cikin garin Makka. Bi abdali ardin halla abdalu mursali. Sai ce bi abdali yaumin fastabana kamalu. Allah saka shi da alheri. Kaga Makkan yake magana akai, saboda mai wai Makkan ta raɓi manzan Allah. Shi duk abin da ya raɓi annabi abin sai daraja. Shi yasa sai ya fara magana akan Makkan. Da ya magana akan watan tilo guda ɗaya, hani li Ibrahim laha hilaluhu, sai zo yake magana akan ƙasar da annabin ya sauka, bi abdali ardin, kamar yadda Allah ya magana akan ƙasar, sai ya ce la uqsimu bi hazal balad, la uqsimu bi hazal balad wa anta hillun bi hazal balad bi abdali yawmin halla abdalu mursalin wa anta hillun bi hazal balad. Ka dubi irin wannan magana. Sai da Allah ya rantse da garin Makkan. Malamai suka ce laɗin ɗauki shi a matsayin za'ida. Sai Allah ya ce wallahi uqsimu bi hazal balad, ina rantsuwa da wannan gari. Kaga sai ya kashi da ma'arifa, la uqsimu bi hazal balad, ina rantse muku da garin Makka. Sai ya ce wa anta hillun bi hazal balad, ya Rasulullah, kai ma zaka sauka a garin Makkan kuma zaka ci Makkan, kai kaɗai ne mai cin Makka, bayan kai ba mai cin Makka. Wa anta hillun bi hazal balad. Sai Allah ya ce wa walidin, ya rantse da Sayyidi Abdullahi mahaifin annabi. Allah ya ce na rantse da Sayyidi Abdullahi abul khair wal khairati.
Abu sirri wal asrari, shine abul fatihi wal futuhati gaba ɗaya. Sai Allah ya ce ina rantsuwa da shi, sai ya ce wa ma walada, kuma na rantse da ɗan da zai haifa mai suna Muhammad. Kaga akan me ake maganar? Akan garin. Ashe saka ma in ka duba ko a rubuce-rubucen da malamai suke yi a duniya gaba ɗaya, akan gari biyu ake rubutu, akan Makka da Madina kaɗai ake rubutu. In ka ga ɗauko wani gari rabawa ne, amma ana so a tantance a fidda, sai a ce da Makka da Madina wacce tafi wata? Da Makka al-Mukarrama da Almadinatu al-Munawwara. Ɗai ba a kansu ne ake magana, malamai suke ta rubutu, kuma har gobe ba a gama rubutun ba. Wai abin da ake so a nuna wa al'umma, da Makka da Madina wace tafi? Saboda in ka ce Makka ka ce Madina, to duk duniya su ne garuruwa, su suka amsa sunan gari. Sauran garuruwan duniya gaba ɗayansu kufayi ne riga. Asalin gari, in kana neman gangaren gari, kawai Makka, Madina. Shi ya saka ba za ka taɓa je an ce da Makka, misali, walillahi masalul a'la, ba za ka taɓa ji an ce Makka da Inusari wacce tafi wata ba. A'a, ba a magana Inusari, ana magana Makka. Ita yanzu ana magana ne akan abdalu ardin, Makka da Madina wacce tafi? Sai malaman Makka suka ce to yanzu mun gama bincike, Madina ma Madina ce, amma Makka ta fi. Suka ce Makka ta fi saboda me? Saboda wai in ita Makka ta tara wasu abubuwa. Na farko dai a ciki aka haifi Annabi, ga Baitullahi Haram, Ka'aba, ga sauran abubuwa masu alfarma a cikin Makka wanda in ka je Madina babu su. Yasa suka ce to su a gurinsu Madina ma Madina ce, amma fa Makka ta fi Madina. Malaman Madina irin su Imam Malik suka ce Madina ta fi Makka, Madina ta fi Makka. Kaga su sun nuna ba su yadda ba kenan. Su malaman Makka suka ce Makka ta fi, su kuma malaman Madina suka ce a Madina ta fi Makka. Aka ce me yasa? Suka ce ko babu komai ai a nan ne darul hijira, sannan kankar gaba ɗaya annabin a nan yake kwance. Kaga inda aka zo aka tare aka zauna, suka ce tafi inda aka baro. Saboda haka suka ce Madina tafi Makka. To haka suke ta rubutu a kai, kuma har gobe su malaman Makka suna ganin Makka tafi, har gobe malaman Madina suna ganin Madina tafi. Amma shi maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam da ya leƙa ya duba da malaman da suka ce Makka tafi da malaman da suka ce Madina tafi, sai ya ce Madinatu khairul khalqi daibatu azam biladi ilahi alamin wa abkam. Sai ce in dai ana magana ne akan Madinan nan mai suna Ɗaiba, in dai garin khairul khalqi ake magana, in dai Madina ake magana, ba wata Madinan daban ba ake so a hada da Makka har a gano wacce ta bi, kai tsaye shi bai ma kawo Makka ba, kawai sai ya ce Madinatu khairul khalqi daibatu, sai ya ce a'a zama biladi ilahi alamin wa abkamu, ba Makka ba. A'a, in dai Madina ce, duk wani gari da zai amsa sunan gari a duniya, alam gaba ɗaya, biladi ilahi alami, in dai garin Allah ne ya halicce shi, a ko ina yake, ko a rami, ko a sarari, ko a tudu, ko a ruwa, in ya amsa sunan gari na cikin bilad, to Shehu ya ce sai ya ce ɗai ba ta girmi wannan garin gaba ɗaya. Wa afkamu, ta fi kowane gari tumbatsa da cika da batsewa. In kana neman garin da ya tumbatsa, ya cika, ya batse, karansa yake salle, da kaje Madina sai dai a yi fatiha a shafa, a je Shekul Islam. Madinatu khairul kalbi aibatu a'azam biladi ilahi alami wa abkam. Shehu ya ce ko ba komai, da ya tsallaka sai yake cewa ai ita Madina wa fiha mamarru lin nabi wa maqarruhu. A fa cikin Madina na Annabi ya tattaka da kafafunsa masu albarka, da kafafunsa yake takawa a cikin Madina.
Garin da annabi ya wata kuma matabbacin annabi na ciki, ka haɗa wannan garin da wani gari daban. Shi yasa Maulana Shekul Islam wa Sa'adatul Anam in ya je Madina aka ce ko takalmi baya sawa, sai ya kwabe takalma. In yana taku sai ringa takawa a hankali, sai ce in ya ɗaga kafa sai ce kila nan annabi ya taɓa takawa, barin taka gurin a hankali ko zan yi dace kafata ta taka inda annabi ya taɓa takawa, saboda girman Madina. Wa fiya mamarru lin nabi wa maqarru. Shehu sai ya abin da ake cewa taslimatul jadali, wani abu da Bahaushe ke cewa wai a aje ma an sallama misali, a sallama misali aje akan Makka tafi Madina. Malaman da suka ce Makkan tafi Madina shikenan aje ma misali Makkan tafi Madina, ba ana maganan ɗakin Allah ake magana ba, Ka'aba, Baitullahi Haram babu a Madina ba, sai ce to shikenan aje Madinan ba ta da Baitullahi Haram din misali aje. To amma fa bi hal buqatul uliya min al baiti azam. Hankalin duniya ya zo inda nake magana ji Shehu, sai ce bi hal buqatul uliya, akwai wani guri maɗaukaki mai darajan gaske daidai shacin da annabi yake kwance, wannan gurin minal baiti a azamu, ba maganan tafi Makka ba ne, a'a hatta Ka'aba wannan gurin ya fi shi daraja. Inda annabi yake kwance ya fi ɗakin Ka'aba daraja, ba wai ana maganan Makka ba ne. Ina fata mun gane. Wasu malamai suka ƙara suka ce ai ba ma ana maganan Ka'aba ba, a'a wannan gurin ya fi al'arshi daraja, ya fi kursiyu daraja, ya fi aljanna daraja, ya fi samman bakwai gaba ɗaya daraja, ya fi ƙasan bakwai gaba ɗaya daraja. A cikin aljanna ba za ka samu guri mai daraja kamar inda annabi yake kwance ba. Bi hal buqatul ulya min al baiti a'zamu. Kaga kenan Shehu ya tabbatar da bi abdali ardin halla abdalu mursali. To shi saka yan uwa, abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa ba ne. Sannan duk nan ai mun taru ne don mu girmama annabi, amma Allah ya gama girmama kayan shi. Kuma duk abin da za mu yi, duk abin da za ka yi, kar ka ɗauka in ka yi annabi ne zai ƙaru. A'a, mu ɗin mu ne masu ƙaruwa. Shi annabi daman ka yi masa ka ƙaru, ya yi maka ka ƙaru. Ka yi mishi ka yi daraja, ya yi maka ka yi daraja. Ka raɓe shi ka yi daraja, ya raɓe ka ka yi daraja. Haka manzon Allah yake. Shi zaka da ka bar manzon Allah to ba za ka kai labari ba. Shi zaka ko a bagen soyayya in muka duba yadda zan so ka daban, yadda za ka so ni daban, yadda za ka so iyalanka da matanka daban, yadda za ka so ‘ya'yanka ma daban, yadda za ka so babanka daban, yadda za ka so malaminka daban, yadda za ka so almajirinka daban. Haka kuma soyayya ta tsakaninmu ita ma daban ce. Ta yi yanzu in ji ina son ka, an jima ƙila in ji ba na son ka. Ta yiwu da safe ka so ni, da rana ka ƙi ni, ana yin haka. Haka matarka ma ta yiwu ka ji kana son ta, an jima ƙila soyayyar sai ta kauce, sai dai rahama ta yi aiki. Haka ƴaƴanka son da kake musu daban. To in ka duba, in ka zo janabi manzon Allah, sai aka ce san shi ba haka yake ba. Ita soyayyar manzon Allah ibada ce mai zaman kanta, wanda in babu ita babu ibadar gaba ɗaya, in ba ita ba imani gaba ɗaya. Duk abin da kake in baka san manzon Allah, to Allah baya san ka, Allah ba zai karɓe ka ba. Shi ya saka ma ko Imam Bukhari da ya kawo a Kitabul Iman, ai babin ya kawo na musamman, sai aje babin ya ce kun ga wannan babin, kun ga wannan babin, sai ya ce hubbur rasuli minal iman. Babi ne sukutum ya aje, sai ce san manzo Allah shine tsantsar imanin gaba ɗaya. Wannan min din ba na tabi'idi ne ka ba, a yana so ya nuna maka ne duk wani jinsin komai in dai ya shafi imani, to tsantsar imanin gaba ɗaya rankace kaf yana cikin san manzon Allah ne. In baka san manzon Allah kawai baka da imani.
Yasa a cikin hadisin da ya kawo, a hadisan da ya kawo a babin, a hadisin da ya kawo na Abi Huraira, kaga cewa ya ce sai da manzon Allah ya rantse, ya ce fa wallazi nafsi biyadi, ina rantsuwa da ubangijin da raina ke hannun shi. Yace la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi. Imanin ɗayan ku baya cika sai na zanto mafi soyuwa a gurinsa fiye da baban da ya haife shi. Babanka da ya haife ka fa, da babarka da ta haife ka, da 'ya'yan da ka haifa duka, sai ka ji ka fi son annabi fiye da su tukunan imanin ka ya ɗauko hanya ta shiga. A hadisin Imamu Anas a cikin babin sai ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku baya cika sai na zanto mafi soyuwa gare shi fiye da baban shi da ya haife shi da babarsa da 'ya'yan da ya haifa da mutanen duniya gaba ɗaya. A hadisin da Imam Muslim ya kawo kuma sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu rajul ko la yu'minu abdun hatta akuna ahabba ilaihi min ahlihi wa malihi wan nasi ajma'in. Imanin ɗayan ku baya cika kwata kwata sai na zanto mafi soyuwa a gare shi fiye da iyalansa gaba ɗaya, fiye da dukiyar da ya mallaka, fiye da mutanen duniya rankace kaf, sai ya ji yana so na fiye da su duka. Inda za ka so annabi fiye da kowa da komai, ka ji ka fi son annabi fiye da dukiyarka gaba ɗaya, ka fi son annabi fiye da 'ya'yanka da matanka da iyalanka da babanka da babarka, amma sai ka ware kwandala ɗaya ka ce banda wannan naira ɗayan, wallahi kai kafiri ne har yanzu, Allah ba zai karɓi imaninka ba. Dole sai ka so annabi fiye da kowa da komai, da dukiyar da komai naka ajiye su. In ana maganar manzon Allah, ba ta dukiyarka ake ba, ba ta 'ya'yanka ake ba, ba ta matanka da iyalanka ake ba, duk ajiye su. Yanzu ana magana ne akan yaya kake son annabi. Kankan na ƙarshe shine yaya kuma kai da annabi ranka. Sai na Umar wata da ya kalli annabi, annabi ɗau hannunsa mai albarka sai ya ɗaura kafaɗa sai na Umar. Sai na Umar ya ji daɗin wannan abu da annabi ya ji daɗi, ya rasa inda zai sa kai shi. Sai ya kalli annabi ya ce ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati bayna jambayya. Ya ce ya Rasulullah, wallahi kai na fi so fiye da kowa da komai, amma ban da raina. Raina ne kadai, ran nan ina ji da shi. Ka sa abin da ya sa sai na Umar ya ware ran ma, wai in ya zama babin ai baya ganin annabi. In babu ran, yaya ga annabi gashi kuma a ce babu ran, ya zai yi? To me amfanin zaman nashi ma? Me amfanin mutuwar ma a ce ka mutu zamanin annabi, ka riga annabi? Shi yasa kawai tunaninsa akan ran ba wai jin daɗin ran ba ne, a'a. Amma duk da haka sai na Umar fa, wadda annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan sai na Umar yake gaya wa sahabbai, ya ce inda a bayan ni za a aiko wani a matsayin annabi a cikin Larabawa, a Ƙuraishawa, annabi sai nuna sai na Umar, ya ce da Umar shine annabi. Da kana Umaru nabiyyan, da Umaru ne annabi, amma ce la nabiyya ba ni, ba annabi bayan ni. Wannan makamin ai ya kai, wannan makamin ya kai. Wata ran ya ce sai na Umar, kun ga Umar, inda Umar zai zo ta nan yayi haka, yayi yamma, shedan kuma ya fito daga yamma zai yo gabar, in dai ya hango sai da Umar, to kaucewa zai bi wancan layin ko yayi haka, bai sai ya biyo layin da sai na Umar ya ba. Girman makamin sai da Umar. Wata rana da mala'ika Jibril ya zo, sai annabi yake gaya wa Jibril, ya ce gaya min irin falala da darajar da Allah ya wa Umaru. Sai na Jibrilu alaihi salam ya ringa kirgawa annabi irin daraja da falala da ɗaukakan da ya wa sai na Umar. Allah ya yi wa Umar kaza, Allah ya yi wa Umar kaza, yana da daraja kaza, yana da makami kaza, yana da abubuwa kaza, yana da kaza. Jibrilu ba alaihi salam ya ringa lissafi a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai. Can sai ya ce ya Rasulullahi, da zan shekara 50,000 iya zaman da Nuhu ya a cikin mutanensa na kira, ina gaya ma falalar Umaru. Ya ce ma na fidar fada'ilu Umar, falalar Umar ba za ta kare ba. Falala ta Umar ba za ta kare ba. Sai na Umar fa wata rana annabi ya shiga aljanna, ya ce sai ya ga wani gida Ya tambaya wannan gida, aka ce na Umar ne. Da ya leƙa har ya ga matar sai na Umar ta hurul in a cikin aljanna. Zai shiga, ya ce sai ya fasa. Da ya zo yake gaya wa sai na Umaru, ya ce na ga gidanka aljanna, har na leƙa na ga iyalanka da matanka, kamar zan shiga sai na tuna kana da kishi ya Umar. Sai na Umar ya faɗi ta zuba ƙasa a kan shi yana kuka, ya ce haba ya Rasulullah, in ma zan yi kishi na isa yi kishi a kanka. Kaga wannan makama ai sun kai ko? Wata ran a cikin zubin lissafin da aka yi na cewa wane dan aljanna, wane dan aljanna, har da sai na Umaru, annabi ya ce Umar fil janna, Umar ma dan aljanna ne, an bashi aljanna. Amma duk da haka wata ran da ya ce la'anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa nafsi allati baina jambayya, ina son ka biye da kowa da kuma banda raina. Sai annabi ya ce har yanzu imanin ka bai cika ya Umar. Ai la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi, sai ka so ni fiye da ranka ya Umar. Kafin annabi ya rufe bakin sa mai albarka, sai Umar ya ce la anta ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya, na fa son ka fiye da raina ya Rasulullah. Annabi sai ya kalli ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne imanin ka ya cika, yanzu tukun ka zama Umar. To ka duba irin wannan da mazaje ake magana, rijalu da su ake maganan imanin baya cika sai ya so annabi biyar ransa. Saboda haka soyayya nan da muke ji na annabi ba fa a bar wasa ba ce, ba bu ce karama ba. Shi yasa maulan mu Shekul Islam wasu adatul anam in ya zo fagen baya yi da wasa, da gasken gaske yake yi. Sai ka ji ya ce fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi wa man bi tamassaka wa lastu ara fil kauni shay'an uhibbuhu siwal Mustafa al mahmudi fika wa indaka. Shau kai tsaye kawai da ya tayi sai ce kai fa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha, da zatu da ruhu da nafsu, wannan su ne duk halitta. Dan adam kana neman shi, zatu, ruhu, nafsu, shine dan adam din. Sai ce to kar ku ɗauka ni na Barhama nawa ne, a'a, wa mallaktu zati, da mallakin manzon Allah ne. Ba babta ya ce fa wahabtuhu zati wa ruhi wa nafsa, a'a, fa mallaktuhu, dama mallakin kayansa ne, dama ba na Barhama ba ne. Kar ga Barhama haka a tsaye ko a kwance ko yana yawo ina yawatawa, a'a, ba na Barhaman ne kansa Shekul Islami ba, a'a, fa mallaktuhu zati, dama mallakin na Annabi Muhammad. Sai ce bayan na ba da kaina, sai ce wa ahali, iyalai na gaba ɗaya, duk iyalai na, duk iyalan gidan Shehu, ya ce na ba Annabi Muhammad, dama kayan su. Wa auladi, sai ce ‘ya'yana 75 duka, mazansu da matansu duka na Annabi Muhammad ne, ba ɗaya na Barhama a ce. Wa ahli wa auladi, shine kaɗai wanda in ka leƙa a gidansa ya ce kowa ma Muhammadu ne, duk ‘ya'yan Shehu Muhammadai ne. Ko mace ce kar ka ji an ce Fadimatu Inyas, ba ta Inyasin ba ce, Fadimatu ta canci. Ya ce shi ma kansa Ibrahimun da kaji ana faɗa ba kowane Ibrahimu ba ne, a Ibrahimun na gidan annabin ake ne. Wa mallaktuhu zati wa ruhi wa nafsaha wa ahli wa auladi. Da Shehu ya ba da kanshi, ya ba da iyalansa, ya ba da ƴaƴansa, sai ya jiyo sai ya ce wa man bi masaka, duk wanda yake riko da ni nawa ne, yana so na, yana ƙaunata, in dai ya amsa sunan nawa ne. Duk zawuyoyin duniya gaba ɗaya kaf, da shehunansu da kalifofinsu da muridansu, duk inda muridi yake a mun list ɗin shi. Aka haɗa list ɗin aka kawo Shehu, sai ya ce to gaba ɗaya ba mallaki na ba ne, kowanne kalifa ya haƙuri da muridansa, ba muridan ba, shi kansa kalifar zawiyar gaba ɗaya na bawa Annabi Muhammad, mallakin annabi. Kuma bi ta masa muka ce Shehu mun badu, mun badu tuni. Yau Laraba ne ta wuce, gobe Alhamis akwai kasuwar bai mari, za a iya kai mu duk a sai da mu a can a kawo annabi kuɗin yayi. Wa man bi ta masa, kamar ka tambaye Shehu me ka ango haka, sai ce ai soyayya ce tsantsa, walastu arafil kauni shay'an uhibbuhu siwal Mustafa al-mahmudi fika wa indaka. Ni tsantsar abin da na gani san ƙaunar soyayyar ita na hanga kawai. To shi saka su bayan Allah da gaske suke. Karka ji malamai suna ce mana a so annabi, a so annabi, ka ɗauko wani abu ne mai ɗan sauƙi haka, Sese sese haka, a'a, abu ne mai tsadar gaske da gaske. Sai Allah ya maka kashe biya buɗa maka tu. In bai buɗa ma ba, yadda za a yi kaji kana san shi. Yasa aka riƙe, Allah ya riƙe kayan a hannunsa, sai ya so ka tukun kai imanin da shi. Ba ga Abu Jahal ba, ga Abi Lahab, ya yarda da shi ne? Ba su yarda da shi ba. Saboda mai Allah bai yarda ba, bai buɗa ba. To haka hatta taron maulidin a cikin mu musulman, in Allah bai so ka da yin maulidin ba, sai kawai ka ji ka tsani maulidin, ka tsani masu maulidin. Ko ba gane ba? Ka ji kawai ka tsani maulidi, ka tsani masu maulidi. Allah ne kawai ya rufe, bai yarda ba, bai ga dama ba, baya buƙatar ka shigo cikin ayarin masoyan ta ɓangaren maulidi, baya so, bai yadda ba, bai ga dama ba. Kai da kake ya yarda da kai, ya ga dama, ya zaɓo ka ne, sai ya zuba, sai ce da kai nake so a yi maulidi. Hatta nan garin Inusar, wallahi zaɓo mu Allah ya zaɓo mu Allah ya zo da ka soyayyen nan ba a bace ta wasa ba. Wannan kenan. Sannan game da matsayin da Allah ya wa annabi, in ka duba can da ya ce bi abdali ardin halla abdalu mursalin, abdalu mursalin, annabawan Allah 124,000 da su Shehu yake kwatantawa, yake maganar. Ba ana magana da waɗancan da mutum zai buɗe bakinsa mai wari ya ɗauko annabi ya ce wa annabi mutum ne kamar kowa. In ana maganar manzon Allah, ba a haɗa shi da sauran jama'a. Ka kawo annabi cikin mutane, ordinary jama'a wanda babu mu, ka kawo annabi kuma ka sauko da shi ƙasa, ka ce annabi mutum ne kamar kowa. Haba, haba! Ai shi yasa Shehu ya ce kai, Muhammadu Abdullahi huwal abdu haqqan. Muhammadu Abdullahi sayyidu kalqihi, sai ce falam arfa an yawman ila gairihi shakwa, falam arfa an yawman ila gairihi shakwa. Shehu ya ce kun ga mai suna Muhammadu Abdullahi ɗin nan, shugaban halittu gaba ɗaya, ya ce ni ko kuka nake kaiwa, ban taɓa kai wa kowa kuka na ba in ba gurinsa ba. Da ya ɗauki damuwarsa, Shehu ya ce gurin annabi yake kaiwa. La gairi shakwa, ba ka wani kukansa. Dan Allah ka duba wannan shi. To amma wani ya buɗu baki cewa annabi mutum ne kamar kowa. Bari mana kwatance gwari-gwari da za a gane. Idan ka ce annabi mutum ne kamar kowa, kana so ka haɗa kanka da shi kenan ai. To dawo gurin bi abdali ardin halla abdalu mursali da ya ce, in ka dawo wannan gabar, manzannin Allah 124,000 ake magana, a annabawa 124,000, ka ɗauko manzanni 313, ka ɗauko ulul azumi guda biyar ko shida bisa saɓani na malamai. Idan ka ɗebi waɗannan ka hanga, in ka dubi yadda Allah ya zubin su annabawan, yadda Allah ya zuba su, duk tumbatsar waliyi, duk yadda waliyi zai tumbatsa ya cika ya batsa, ko ya kai ƙulubi, bai kai sahabin annabi mai martaba ta ƙarshe ba. To a irin waliyan nan da muke da su na al'ummar annabi, wani waliyi sai ce ya Allah, ni a nuna min tandin da ake matso man da ake shafa wa annabawa mana gani. Tandin da ake ɗebo man a shafa annabawa, a ɗan nuna min in ga ko gurin mana. Ya matsa, sai Allah ya ce to bari a buɗa mara. Ɗan ƙofa aka buɗa mar, bai wuce ƙofar allura ba, amma da ya gani narkewa yayi, babu shi, ya narke. Wannan rajulun na minar rijal, amma da ya ga wannan ƙofar sai ya narke. To ya aka ce annabin ne yanzu maqam na nubuwa, balle a je maqam na risala, a je maqam na ulul azm. Duk matsayin da fa wali yake da shi bai kai sahabi martabar ƙarshe ba. To amma yanzu kana magana ka wuce malaman unguwarku gaba ɗaya. Yanzu ko a nan nace muku na mutanen garin nan duka, ai mutum zai zama wani abin nan buta can ko ka ce ka fi mutanen garin nan gaba ɗaya.
To yanzu ba ta mutanen garin na yake ba, ba ta unguwar ku ba, ba ta Yunusari ake ba, a'a, ba ta Yobe ba, a'a. Yanzu ba ana maganin Nigeria ba, a'a. Yanzu ka fi ƙarfin Nigeria, ka tsallake ka tafi. Sai ka je sama da Nigeria, ka je ka samu manyan malaman da ake maganar su a duniya, ka je ka kutsa ka shiga cikin su, ba ta su kake ba, ka wuce su. Ka kutsa ka je ka shiga, tafiyar ka te tafiya har ka je jikin inda ake kaiwa kusa ga tabi'ai, ka wuce su, ka ce ina tabi'ai, aka ce ga su, su ma ka taka ka wuce, ka ce ba ta tabi'ai ke ba. Ka je cikin sahabbai ƙasa ƙasa, ka wuce, ka kutsa ka je ka shiga cikin wanda suka yi bai'atu Ridwan, ka wuce, ka je ka shiga cikin sahabban da ake kiran su Ahlul Badri, ka wuce su duk, ka kutsa ka je shuhada Uhud na duk ka wuce su, sai ka je ka samu guda 10 na da aka bishara da aljanna, duk ka taka ka wuce, ka je ga Sayyidina Ali, sai ka ce ba shi kake nema ba, ka wuce. Ka wuce Sayyidina Ali, ka wuce Sayyidina Umaru, ka wuce Sayyidina Usmanu, ka wuce Umaru, ka wuce Sayyidi Abubakar, Abubakar nil alil imamu wa Sayyidi Abu Hafs nil Faruqu hibbiya man safa wa Usmanu zunnuraini wa sinu qar'ata Aliyun Abi Sirdaini wal lays kallaysa mushrifa. Waɗannan duk ka taka ka wuce, ka je ka tsallaka, ka je kan annabawan Allah 124,000 ka wuce, manzanni 313 ka wuce, ka je ka tadda Sayyidina Nuhu da Sayyidina Isa da Sayyidina Musa da Sayyidina Adam da Sayyidina Ibrahim Shekul Anbiya, ka taka ka wuce, a'udhu billah, ka wuce makama wannan duka, ka je ka ɗaga, ka je ka tadda kairul kalki, kairul kalki wanda Allah ya ɗaga ya kai shi kujerar da ya ce ya dube shi ya ce nun wal qalami wa ma yasdurun ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Ka je ka tsaya ka dubi wannan, ka ce wai da kai da shi ɗaya kuke. Gaya mun yadda za wannan mutumin ya albarka. To wannan wai kwatance ne gwari-gwari. An shi yasa shi wai ce Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharu. Karka ji an ce masa Abdullahi, a'a, gairu mushabbahin bihi basharun, baya kama da wani. Ba a ce masa mutum ne kamar kowa. Shehu ya ce man rama zalika safihi, duk wanda ya duba annabi ya ce maka mutum ne kamar kowa, to kawai ka sa ya cikin wawaye, irin cikakken gaban nan dolo, irin gaso rogon baka bawon sa ɗin nan, irin yankan rake gaba gaban nan, irin gababa ɗin nan, sototo ɗin nan. To Shehu ya ce ka ɗauke shi wannan ne kawai shi. Duk wanda zai ce ma annabi mutum ne kamar kowa, kawai safihi, wawa ne, gabo ne, gabo ne, wawa ne. Ba a cewa annabi mutum ne kamar kowa. Fa hu sifatun shabbahatu bismi fa'ilin, sunansa Muhammadun fa ai siffa ce, amma Shehu sai ya ce ni kaina da in tashi kwatanta shi, shabbahatu bismi fa'ilin, sai ajiye matsayin ismul fa'il. Wa laysa bi shibihil Mustafa, sai ya ce gairu aini. Gaya maka annabin kansa ba ma mai gaya maka shi sai shi kansa. Me wai mai gaya maka annabin sai shi annabin. Sai ƙara ce Muhammadun lam ya'rifhu gairu ilahihi yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. Kun ga mai suna Muhammadun nan, wallahi ba wanda ya san shi in ba ubangijinsa ba. To kai baka san shi ba ma, ba wanda ya san shi ba, ba a san ya yake ba. Masu siffanta shin kansa sai an zaɓo wasu mazaje, sai an zaɓo wasu mazaje, a ce sai su wani, sai su wani, sai su wani. Jikansa sai na Alhassan ba ya samu ne yake tambaya ce da Allah gaya mun yadda kakana yake, gaya mun yadda kakana yake in riƙe shi. Sai ya ce kana fakman mufakkama. Kawai abin da ya ce kenan, kana fakman mufakkama. Kakanka mai girma ne a karan kanshi, shine fakman a karan kansa. Shi annabi mai girman gaske ne, girmansa har ya kai matsayin da Allah ya rantse da zamaninsa, wal asri innal insana lafi khusr.
Ya dube shi ya rantse ne ce la'amruka innahum lafi sakratin ya'mahun. Ina rantsuwa da rayuwarka gaba ɗaya ya Rasulullah, kai kana ganin rayuwar da Allah ya rantse da ita wace irin rayuwa ce? Wace irin rayuwa ce? Annabi ya dubi rayuwa ya rantse da ita, la'amruka innahum lafi sakratin ya'mahun. Rayuwa mai tsadar gaske ya rantse, ya ce wallahi ina rantsuwa da rayuwarka ya Rasulullah. Sai ya ce alam nashrah laka sadrak, kirjinka na yalwata shi ya Rasulullah. Ba tambaya yake ba, a'a, alam nashrah laka sadrak, ƙirjin naka na yalwata shi, na buɗa shi. Annabi Musa alaihi salam ta ya ce rabbi shrah li sadri, buɗa min ƙirjin, yalwata min shi. Sai shi annabi alam nashrah laka sadrak wa wada'ana anka wizrak allazi anqadha zahar. Sai Allah ya ce wa rafa'ana laka zikraka, mun daga ambatonka ya Rasulullah. Rafa'ana laka zikraka, mun daga ambatonka. Duk inda aka ambace ni sai an ambace ka. Duk inda ka ce Allahu sai ka kawo Muhammadu. Ko zai yi a ce Allahu ba Muhammadu? Duk inda aka ambaci Allahu, Allah ne ya tsara hakan ya ga dama. Ko ka yadda ko kar ka yadda, ko ka imani ko kar Allah sa ka imani, ko ka ji daɗi ko kar Allah sa ka ji daɗi, in dai kana so ambatanka ya zama cip cip, in ka ce Allah sai ka ce Muhammadu. Agarru alaihi lin nubuwati khatamun min Allah min nuri yaluhu wa yashhadu wa dammal ila husman nabiyyi ila ismihi idza qala fil kamsil mu'azzinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fazul arshi mahmudun wa hadha Muhammad. Allah ne ya ɗauko sunan shi, barkaci shau ne yake magana a cikin tahaniyarsa. Wa dammal ila husman nabi. Asalin maganar ta Sayyidi Hassanu ce ai, yadda malamai suke gaya mana. Shehu sai ya ce wa dammal ila husman nabi. Allah ya ɗauko sunan shi, ya ɗauko sunan annabi kai, wa dammal ila husman nabi, sai ce ila ismihi.
لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. لا إله إلا الله يا محمد، لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. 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 لا إله إلا الله.
Alhamdulillah.
لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. لا إله إلا الله يا محمد رسول الله. لا إله إلا الله يا محمد رسول الله.
Muna wa maulanmu, ɗan maulanmu, Shehu Muhammad Munir, ɗan Shehu Birima Zulma'ad radiyallahu ta'ala anhu, barka da fitowa a wannan hadara mai tarin albarka. Muna yi musu barka da shigowa. To yan uwa, wanda kadai muka duba ya ishe mu san cewa maulidi wani abu ne muhimmi. Ka zo ka leƙa ka ga irin waɗannan bayin Allah a zaune, ka leƙa ga irin manyan gari, sarakuna a zaune. Yanzu ina zaune nan ɗazu na ga wani dattijo yana taka da ƙyar da sandarsa a hannu. Aka kamo hannun shi aka shigo da shi. Ana shigo da shi, sarki ya ce a bashi wuri ya zauna. Aka sa shi ya zauna. Kai, in ba maulidi ba, zai fito da irin wannan dattijan irin wannan lokaci?
Wannan kaɗai ya sai nuna mana maulidi abu ne mai girman gaske. To shi ya saka a can da ya ce, Shehu ya ce wa dammal ilahu isman nabi, sai ce ilasmi. Allah ne ya ga dama, ba ya ce wa rafa'ana laka zikraka ba? To shi Allah shi ya yarda. Wa dammal ilahu isman nabi ilasmi. Ya ɗauko sunan annabi ya ce sai ya raba jikin nashi. Ka dubi girman abu. Wa dammal ilahu, Allah ilahu ne, ya ɗauko sunan ya raba ilasmihi zuwa ga sunan shi. Wani malami ya ce, kai wannan maganar ba dan a gaban annabi aka yi ta ya tabbatar ba, in a gaban wani aka yi ba sai a yanke mutum hukuncin kisa ba. Wa dammal ilahu isman nabi, Allah ya ɗauko sunan annabi sai ya raba ilasmihi zuwa ga sunan shi. In haka ne misali sunan Allah kaɗai ya ishe mu ba? To Allah ya ce ban yadda ba, sunana kaɗai ba zai ishi al'umma ba, sunana kaɗai ba zai ishi kalku ba, sai haɗa da sunan masoyina. Isman nabi sai raba ilasmihi zuwa ga sunan shi ne baka. Yace za qala fil kamsul mu'azzinu ashhadu, da zarar ladan ya miƙe kan mambari ko abin nan inda zai kiran sallah, da ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, ana so a nuna maka komai ƙarami ne, Allah shine babba. Duk abin da zai ja hankalinka ya rudar da kai, zubar da shi, ga Allahu shine akbaru. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, dole ke ka sako da ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wa damma ilahu isman nabi ila ismihi. Allah ne ya ga dama ya raba sunan cikin sunan annabi. Idza qala bil kamsil mu'azzinu ashhadu, yinin biyar ɗin nan, sallah lokaci biyar duka, in dai ladan zai kira sallah sai ya sa sunan annabi Muhammad. Dan Allah ga ya min ladanin da zai zo ya kira sallah cif, ya ce ya gama kiran sallah ma sunan annabi Muhammad a ciki. Kiran sallah yayi? Bai yi ba. Ba kiran sallah yake magana ba, shi ma kansa bai yi ba. Shi din ma bai yi ba. Ba a buƙatar shi a daira ta musulunci, ba ma san shi, ba ma buƙatar shi. Gashi da duk sunan Allah ya kawo sa, Allahu akbar, Allahu akbar duk ya kawo, ashhadu an la ilaha illallah duk ya kawo, duk sahayya ala salah, sahayya ala falahi nan bai rage komai ba. A ƙarshe har ya ce la ilaha illallah, amma ba sunan khairul khalqi, ba a buƙata, ya je ya riƙe irin sallarsa, ba masu abin makayin shi, ba a buƙata. To haka idan ka zo iƙamar kanta, in babu sunan annabin a ciki, shi ma ba a buƙata, nan ma a bar mar kayan shi. Haka sallar kanta in an zo, in kai raka'a ɗaya kai biyu, to Allah zai ce kar ka miƙe, zauna ka gaida annabi na. Sai ka zauna, attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, adayyibatu salawatu lillah. Wannan duk neman shiga ne, duk kana fadanci ne, kana so ne Allah ya baka ƙofar shiga. Ba wannan ba tukun, akwai inda ake so a kai. Attahiyatu lillah, daɗaɗan gaisuwa sun tabbata ga Allah, azzakiyatu lillah, tsarkoka, adayyibatu salawatu lillah. Oho, je ka dai tukun, akwai inda nake so ka je. Assalamu alayka ayyuhan nabi, an zo gurin. Assalamu alayka ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi. Ka duba fa annabin, ka dubi kaulasanin da aka yi amfani da shi tukun. A cikin masallaci ɗaya kowa sai ya ce assalamu alayka ayyuhan nabi. Annabi aka ka gaban ka aka aje ka, ka gashi kai magana da shi, bai damun shi kafin ka tashi. Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. In kace annabi, aka ce sunan ake so a fitar, je ka assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma sai ka miƙe, sai ka lura kanka ɗaya ne ko biyu ne, ka ƙara gaida annabi tukun, ka ce assalamu alaikum. Dan Allah gaya mun wanda ke da makami irin wannan. Babu shi, babu shi. To shi saka can har yanzu baitin na farko, bi abdali ardin halla abdalu mursalin, magana ce dunkulalliya fa. Dubi girman manzannin, dawo irin su suratu Dawuda ka gani ma. Wa zakur abdana Dawuda zalait, yadda yake girmama annabi Dawuda shi Allah. Wa zakur abdana Dawuda zalait innahu awwab. Kaji ba, Innahu awwab. Girman Annabi Dauda, wa zukur abdana Dauda zal aidi innahu awwab. Inna sakkarna aljibala ma'ahu yusabbihuna bil ashi wal ishraq. Daɗin muryarsa in yana karatu, kawai dutse sai ya ringa bin karatun. In yana zikiri, daɗin muryarsa sai ka ji dutse yana zikiri safe da yamma. Sai ce wa ɗaira mahashura, sai muka bashi tsuntsaye, kullun lahu awwab. Duk tsuntsun ya ji muryar Annabi Dauda, shi ma zai zo ya duka. Irin zikirin da Annabi Dauda yake, irin zikirin da tsuntsun zai. Wa ɗaira mahashura kullun lahu awwab. Har inda ya matsa ya je yake ce masa, wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwaru mihrab iz dakhalu ala Dauda fa fazi'a minhum. Masu tsaro da suke tsare Annabi Dauda mutum 40,000 ne majiya ƙarfi. Kafin ka kutsa, ka kutsa, ka je gun Annabi Dauda, mutum 40,000 za ka wuce, majiya ƙarfi, kafin ka shiga. Wa shaddadna mulkahu wa atainahu al-hikmata wa fassala al-kitab. To shine wai wasu ne suka zo suna neman shi, aka rasa, ya shiga masallaci ya rufe, an sa tsaro, an yi waye, amma sai ga su sun dira a gaban shi. Wa hal ataka naba'ul khasmi iz tasawwaru mihrab iz dakhalu ala Dauda fa fazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bil haqqi wa la tushtik wahdina ila sawa'i sirat. Inna haza akhi lahu tis'un wa tis'una na'jatan wa li na'jatun wahida. Fa qala akfilniha wa azzani fil kitab. Dan uwana ne, yana da tumaki 100 ba ɗaya, ina da tinkiya ɗaya, ce in bashi ɗayan ya haɗa ya zama 100, ni in zauna ba ko ɗaya. Saboda haka yi mana hukunci. Fahkum bainana bil haqqi wa la tushtik wahdina ila sawa'i sirat. Inna haza akhi lahu tis'un wa tis'una na'ja wa li na'jatun wahida. Fa qala akfilniha wa azzani fil kitab. Sai ce qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'aji wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'din illa allazina amanu wa amilu salihat wa qalilun ma hum. To an zo gurin sai Allah ya ce wa zanna Dawudu annama fatannahu, wai makamin zai hau, fastaghfara rabbahu, sai ga Annabi Dauda wa karra raki'an wa anab. Kuma can an ce da shi innahu awwab. Ka ji ba irin annabawan tukuna. Can da ya je kan ɗansa sai ya ce wa wahabna li Dawuda Sulaiman, sai ya ce ni'mal abdu innahu awwab. An ziga mahaifin, an ziga ɗan. A wani gu ya ce wa warisa Sulaimanu Dawuda wa qala ya ayyuhan nasu ullimna mantiqat ɗairi wa utina min kulli shay. Duk wani abu da ɗan adam zai nema, Annabi Sulaiman Allah ya ce ya ba mu shi, ba abin da muka rasa. Sai ya ce wa zukur abdana Ayyuba iz nada rabbahu anni massani shaytanu bi nusbin wa azab urkud bi rijlika haza mughtasalun baridun wa sharab wa wahabna lahu ahlahu wa mithlahu ma'ahum rahmatan minna wa zikra li ulil albab wa khudh bi yadika dighsan fadrib bihi wa la tahnas inna wajadnahu min maqamin inna wajadnahu sabiran. Sai Allah ya ce ni'mal abdu, madalla da bawa irin su Annabi Ayyuba, innahu awwab, mai komawa Allah ya Allah ya karɓe shi. Wa zukur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, sai ce ulil aidi wal absar inna akhlasnahum, kaji ba, inna akhlasnahum bi khalisati zikrid dar. Sai ce wa zukur Isma'ila wal Yasa'a wa Zal Kifl. Duk Allah ya ba su, ya ba su. A wani gun in ka koma sura ba sai ce kai wa salamun alal mursali. Duk annabawa na musu aminci. Allah da kansa ya ce sha'anin annabawa walhamdulillahi rabbil alamin. Ni Allah na gode wa kaina akan sha'anin annabawa. To da su ake magana, da aka zo aka hada da manzon Allah, wai shine ake so a gane nauyin, sai a ga nan din ma ba tsaransa ba ne. Faqan nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala ƙaramin. A cikin annaba ma ba wurin zama. To me irin wannan makamin, yan uwa, ake mana magana a kan shi, ake taruwa a kan shi, kuma har a nemo ka, har ka zo a zauna da kai, har a yi da kai, me za ka yi banda ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala? Saboda haka yan uwa, mun gode wa Allah. Allah ya gama mana komai, wallahi Allah ya gama mana komai, alhamdulillahi rabbil alamin. Saboda haka abu na ƙarshe da yake so in cike mana da shi shine mu koyi da Annabi, mu koyi da shi, koyi na gaske. Duk abin da za ka yi, ka tsaya ka nutsu ka gani ya Annabi ya abu. Lokacin da Shehu Ibrahim ya zo Kano, mazajen da suke ji da kansu a Kano suka ce bari mu dube shi mu ga ya yake.
An ce masoyin Annabi ne na gaske. Duk abin da za su karɓe shi. Da Shehu ya miƙe suka ya fara sa kafar dama tukun ya sa ta hagu. Ya suka ce wallahi wannan mutum masoyin Annabi ne na gaske. A kan sa takalma kawai wasu daga cikin malaman Kano suka sallama mu. Shi ya saka duk abin da Shehu yake yi, wallahi ya ce kai, sai ya sa yatsa uku. Da ya ɗauko ya sa ɗaya, ya yi loma biyu, ya loma uku, zai sa na huɗu sai ya ce tsaya. Annabi bai taɓa yin loma huɗu ba. Uku kaɗai in Annabi shi kenan ya ƙoshi. Saboda haka ƙara loma akan loma uku bid'a ce. Sai ɗauki carbin Shehu sai danka mai, ya ce riƙe carbin. Sai riƙe carbin in dai akan wannan ne. To haka bayin Allah suke, su duk inda suke a saite suke. Kar ka ga ana cewa Shehu Ibrahim, Shehu Gibrima, Zulma'arif, kaza kaza. A'a, waɗannan bayin Allah wallahi ba ƙananan mutane ba ne. Annabin suka bi sak sak. In kana neman sunna sak ɗin yana gurin su. In kana neman sunna sak, bid'a sam ɗin, su ne na gaskiya. Mutumin da ya ce da in kalla Annabi na bi shi, sai da in ka ganni kawai za ka ɗauka komai nawa nashi ne. Laqad ahabbtuhu bai ya ce hatta arani kuntuhu, ban rage ba sai dan zama kamar shi. Tsantsar soyayya da biyayya da yin irin nasa, kawai da ka gani sai ka tuna da Annabi. Ko kai makiyin Shehu ne, in ka kai Shehu sai ka tuna da Annabi. To shi yasa nace shi nake so rufe mana a wannan majalisi, mu yi koyi da Annabi. Duk abin da za mu yi koyi shi. Mu riƙe matan mu riƙo na sunna, mu yi koyi da manzon Allah, riƙon mata, kar mu wulaƙanta matan mu. A sunna ta manzon Allah, Annabi bai taɓa wulaƙanta mace ba. Baya faɗa da mace, baya dukan mace, baya fushi da mace. Shi in kika yi fushi da ma, sai ya zo ya san ya zai yi control ɗinki. Amma a yau mutum wai shi masoyin Annabi ne, mai zuwa gurin maulidi ne, amma ka samu yana faɗa da mace a cikin gida. Wani har da duka, wani har da mari, wani har da ƙafa, wani har sai an zo ana ba su haƙuri, an zo an taru a ƙofar gida yana kokowa da mace. Kun yi sa'a kunan Inusari ba ku da irin wannan, amma wani gu in ka ji labarin su abin ba daɗi wallahi. Ba a faɗa da mace. Manzon Allah da zai zo gun mace ya zauna su gaisa da ita, ya ɗau hannunsa ya ɗaura akan hannunta, ya riƙe kafaɗarta, ya sumbace ta, ya ce kawo bakinki, sumbaci bakinta, ya ɗau hannunsa ya ɗaura akan kafaɗarta, ya ce me yake buƙata ya miki? Ta ce ka gama min komai ya Rasulallah. Ya je gun wacce ita ma a zauna da ita, a yi hira da ita, a yi annashuwa, a yi dariya, a yi shewa, a taba. Ya je gun wacce ma, matansa tara da haka yake musu, sai ya bi su. Amma yanzu wani sai ƙarfe 12 zai shiga gida, in ya fito hira, matar tana can ta yi wankan tana jiran sa, amma a banza. Ba sunnar Annabi ba ne wallahi. Da an yi isha shigo gida shine bin Annabi. Ka zo ka zauna gurin matarka. Duk matar da ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta fesa turare don mijinta, ta yi wanka, ta yi kwalliya, ta fesa turare don mijinta, Allah zai ce ku rubuta mata ladan hajji da umara. Ladana ta yi hajji, ta yi umara, ku rubuta mata. Shigo kai kuma ka zauna da ita, ku yi hira da ita, ka saurare ta mai buƙatar ta, ka kwantar mata da hankali. A wajen hira da matarka, Annabi har lamani ya sa, ya ce da za ka yi mata ƙarya ba za a rubuta maka alhakin ka mata ƙarya ba. Ka ɗebo jibgegiyar ƙarya ka lafta mata a cikin hirar, wallahi Allah ba zai ce a rubuta maka alhaki ba. Saboda me? Saboda kana son zaman lafiya da iyalinka. Saboda haka mu zama wayayyu, mu zama mutanen ƙwarai, mu zama na kirki, mu zama masoya Annabin na gaskiya. Allah ya taimake mu. Na daidai Allah ya ba mu ladan mu duka, na kuskure tuntuɓan harshe gazawar mu ne, Allah ka yafe mana. Yadda muka haɗa nan, Allah ka haɗa mu gaban Annabi haka. Allah tawassuli da wannan zama, marasa lafiya mu gida da asibiti, manya da ƙanana, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Masu lafiya Allah ya ƙara mana lafiya, ya inganta mana lafiya. Magabatan mu Allah ya gafarta musu, mu da suka bari Allah ya albarkace mu da shekaru masu yawa masu albarka. Ga lawanin mu da muke tare da shi da masu gari duka, Allah ya ƙara musu lafiya. Shehunanmu da muke tare da su, Allah ya ƙara musu lafiya. Mu kuma Allah ya ba mu albarkacin su. Muna tawassuli da wannan zama, Allah ya ƙara wa ƙasar mu albarka. Allah ya saita mana ƙasar mu, ya sa mata albarka, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jihohin mu gaba ɗaya Allah ya albarkace su. Jihar mu ta Borno da suke cikin ibtila'i, Allah ya yaye musu, Ubangiji ya mai musu da rahama da tausayi da luɗufi da fatahi da haske da sutura cikin sha'aninsu ya rabbal alamin. Muna tawassuli da wannan zama, Duk tukuicin da kake ba masu maulidi, Allah ka ba mu shi. Babban burinmu, ya Allah, tukuicin da zaka ba mu, muna tawassuli da wannan zama, Allah ka nuna mana annabi a cikin daren mu ne, ya rabbal alamin. Ya Allah, muna tawassuli da wannan zama, kasuwannin mu, gonakin mu, Allah ka sa albarka. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da muke nan a tare, mazan mu da matan mu, Allah ka arzanta mu da hajji da umara a bana. Allah ka mana arzikin hajji da umara a bana, ya rabbal alamin. Barkacin wannan zaman namu. Duk abin da zai hana mu zuwa, Allah ka kawar mana da wannan hijabi. Allah ka sa mu ji mu a rauda muna wa annabi ziyara, ya rabbal alamin. Barka annabi sallallahu alaihi wasallam. قولي قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. Muna kuma tawassuli da wannan zama na miƙa ta'aziyya ga khalifa da ya rasa iyalinsa, uwa a gare mu. Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama, Allah ya jaddada rahama, Allah ya sa annabi mata masauki, Allah ya haɗa ta da Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Ibrahima. Muna roƙon Allah ya sa waɗannan su mata masauki. Akwai babu mai canjin shi ma, Allah ya karɓe shi, gobe za a yi jana'izar shi, Allah ya gafarta mishi, shi ma masoyin annabi ne. Duka wanda muka rasa na garin nan da wanda muka ji da wanda ba mu zo, duka muna mika ta'aziyya. Allah ya ji kowa. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.